Ni ma 'ya ce, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ni ma 'ya ce, littafi na 15. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda saukar mari mai lafiya ta je a kumatunta wanda sai da wuta ta ɗauke mata, ji kake tsit wurin ya yi shiru. Ba kowa ba ne ya natsar da ita illa Mu'azu. Ya lura tana neman wuce gona da iri. Shi mutum ne da baya ɗaukar raini ko kaɗan, musamman daga na ƙasa da shi, haka baya ba da dama a raina babba a gaban shi. Wannan ne dalilin da ya sa bai cika shiga sabgar kowa ba, iyakan shi da mutane gaisuwa. A littafin da ya gabata, masu saurare, da ni da ku baki ɗaya wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da kyau Mu'azu, Allah ya maka albarka, domin na lura wannan tashin balaga take ji da shi 'yan kwanakin nan, cewar Goggo. Su Anti Barki da ke balon Goggo duk abin da ake tattaunawa a kunnensu, har marin da ƙanin mijinta ya danƙara wa Baby. Kawu Mamman sai faɗi yake, a yi haƙuri dai Alhaji Mu'azu, yarinya ce. Dan Gusau ma ran shi ya ɓaci da kalaman Baby akan wayannan bayan Allah, wanda akwai alamar gaskiya a cikin maganarsu. Lokacin da Janar Sadiq ya dawo wurin motar shi, ya ɗauki ATM card ɗin shi saboda biyan bill ɗin da aka rubuta musu, wanda idan ba a biya a yanzu ba, babu doktun da zai taɓa ya malam, cause is criminal case. Lokacin da ya ɗauki phone nashi ya ga missing calls, da alama ma next time, da alama ma text message, daga ciki akwai na matar shi Sadiya. Anti Kubura, elder sister nashi, sai Anti Ladi. Hankalin shi ne ya tashi domin ya san Goggo na hospital. Kada a ce mai Goggo ta rasu shine abin da ya fara zuwa a ran shi, dan ya kalli layukan su haka kiran da aka yi masa. Namba Anti Ladi yayi dialing a gaggauce, ringing biyu ta ɗaga tana faɗin, "Yauwa, ga Sadiq ɗin ma." Shiru wurin ya ɗauka, kowa na sauraron ya ji abin da Sadiq ɗin zai faɗi game da Baby. Goggo ta yi sallama, nan nauyin ajiyan zuciya ya sauke tare da faɗin, "Tsohuwa mai ran ƙarfe, kina lafiya dai ko?" Murmushi ta yi duk da zuciyarta a dagule yake. "Sadiku, na fi ka lafiya ma yanzu, bari ka ji." Ya amsa, "To alhamdulillahi. Ba wannan ba Sadiku, wata magana mai muhimmanci zan yi da kai yanzu, wanda ina son ka ji tsoron Allah ka sanar da ni gaskiya. Hakan zai sa ka tsira da mutuncinka a idanuwan mutane da dama wanda ya zama su ne a tare da ni a yanzu haka." Mamaki ya cika shi. "Ok Goggo, na yi alkawarin faɗin gaskiya, komai ɗacin ta zan furta. Iyayen Baby suna raye ko sun mutu?" "Ki gafarce ni Goggo, suna raye amma ya isa ka. Ba dogon bayani nake nema ba. Suna wani gari ne? Sannan menene sunansu?" "Tau, mahaifinta dai babban amini na ne, yana nan a nan Lagos, sunan shi Aminu. Mahaifiyarta na Kano, Hadiza, an fi saninta da Ammi." Allahu Akbar shine kalmar da ta fito daga bakin kawu Mamman. Dan Gusau ya faɗaɗa murmushin shi. Su Ammi ma sai da hamdala suke a cikin zukatansu, sun ji daɗin wannan shaida da aka ba da. "Sadiku, ka ci gidanku, amma menene yasa ka ɓoye min tun farko?" "Gugu, ki gafarce ni, lokacin da na kawo ta hankali na ba a kwance yake ba, wallahi sai daga baya na gano gaskiyar lamarin. Yanzu dai uwar yarinyar nan na son ɗaukar ɗiyarta, idan ka amince zan ba ta su ta yi tafiyansu." Baby ta kwala ƙara, "Wallahi Uncle Sadiq, ba zan bi ta ba, na faɗa musu ban san ta ba." Shiru yayi domin an ci zarafin Baby da yawa a rayuwa, ba dan Allah ya sa ta faɗa hannu na gari ba, ai da tuni ma rayuwarta ta zama tarihi. "Goggo, zan so ki ci gaba da kula min da ita har hankali na ya kwanta, sai mu zauna a yi magana nan da once and for all, cause yanzu haka ina hospital da baban Baby, ba shi da lafiya seriously, amma shiga da shi emergency. Ita Ammi ta yi haƙuri har wani lokaci, idan Aminu ya ji sauƙi za mu neme ta a tafi ganin iyayensu a can a sulhunta. Ni zan tafi, sai na kira anjima." Ƙit ya kashe wayar ba tare da ya jira me za a ce ba. Goggo ta ce da su Alhaji Habu su yi haƙuri har zuwa wani lokaci, kamar yadda Sadiqun ya faɗi, insha Allah Baby za ta dawo wurin su. Ba haka Amin ta so ba, amma dole ta haƙura domin taurin kai da zafin rai ba nata ba ne. Ta bi su a hankali har ta cimma burinta kawai. Exchanging contact aka yi tare da yin sallama da juna, suka yi tafiya jikinsu a sanye. Baby kam ɗaki ta koma tare da rufe ƙofa, ta ci gaba da kusar kukanta, jin Uncle Sadiq ya ce za ta koma hannun azzalumar matar nan Ammi, wacce bata ɗauke ta a bakin komai ba sai kaskantacciyar mara 'yanci. Can ƙasan zuciyarta kuwa farin ciki ne fal a cikin ranta, fafanta na gadon asibiti bai da lafiya, sai ta ji kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Nan take ta tashi ta ɗauro alwala ta gabatar da sallar nafila raka'a biyu na musamman domin addar Allah ya ɗauki ran ya malam ya ɗau yau ɗin nan.
Ita kuwa Ammi, kada Allah Ubangiji ya cika mata burinta na samun haihuwa. Allah ya tozarta ta kamar yadda ta tozarta Baby. Allah ya wulaƙanta ta duniya da lahira kamar yadda ta wulaƙanta Baby. Ranar tsakanin Baby, Ammi da Janar Sadiq babu wanda ya baccin kirki. Tun da safe Amin suka koma hospital, aka yi duk gwaje-gwajen da ya kamata, nan aka gano mahaifarta ke da matsala kamar yadda aka sanar da ita a baya, wanda ba zai iya riƙe ƙwayan halitta ba har ta samu ciki. Sai dai likitan ya ba su shawarwari, sai magunguna da ya ɗaura ta a kai na sati ɗaya. Bayan ta gama za a yi mata aiki a sati na biyu, wanda bayan kwanaki 10 idan aikin ya yi kyau za ta iya ɗaukar ciki. Idan bai yi kyau ba sai dai ta haƙura har Allah ya kasance, har Allah ya yi yadda ta kasance. Kuɗi sosai Alhaji Abu ya zuba aka kammala aka yi komi da alƙawarin za su dawo Sokoto bayan sati mai zuwa. Ranar da za su tafi har gidan Goggo ta koma suka yi sallama da Bebe, amma fafur ta ƙi sauraren ta. A ƙarshe ma toilet ta shige ta rufe har Ammi ta gaji da zama ta tafi tana sharar ƙwalla. Sa'an Ladi yanzu an gano Baby na da gata kamar sauran yara, an rage mata habaici da cin fuska. Dan Gusau kam sai da ya san yadda ya yi amshi namban Baby a wurin Aisha domin yana so suna shan inuwa ɗaya. Bayan kwana 2 duka suka tattara, kowanne ya koma inda ya fito saboda hutu ya ƙara. Za a koma school Monday. Da za su tafi, Aisha ta kwashe kusan rabin kayan sawanta ta mallaka wa Baby domin tana matuƙar santa. Haka suka rabu cikin kewar juna. General Sadiq ya biya duka bill ɗin da aka rubuta, da yake a teaching hospital ne duk abin da ake da buƙata akwai nan. Ba sai ya sayo ba. Shiru shiru ya malam bai farfado ba. An gyara raunuka da ya samu a jikin shi, duk wani taimako na gaggawa da ya kamata an bashi. Likitoci sun yi iyakan bakin ƙoƙarinsu, amma har yanzu numfashinsa bai koma daidai ba. Dole suka jona mishi oxygen machine, aka mayar da shi ICU, intensive care unit. Kowa ba bari ake shiga ba inda yake saboda halin da yake ciki. Nurses kawai suke kula da shi. Sadiya ta rasa gane kan mijin nata domin kullum yana hanyar hospital don hutun da aka ba su shi bai tafi gida ba, ita ya hana ta tafiya. Dole idan hutun ya ƙare za su koma Imo State ne. Ga tarkacen 'ya'ya, ga tarkacen ya malam da ya sa aka kwaso daga gidan da yake ana jibge mata a falo saboda yanzu ba shi da muhalli a cikin barikin. Ranar da aka cika kwana na uku likita ke mishi bayanin patient nashi ya farfado, sai fisge-fisge yake yana yunkurin magana amma ya kasa. Sai da suka mishi alluran bacci ya samu ya yi relief. Ya ba shi shawara mai zai hana idan da hali su fitar da shi waje kawai domin case ɗin nan nashi na da ƙarfi sosai. Godiya yawa doctor akan zai shawara da sauran 'yan uwa kafin a yi abin da ya kamata. Gida ya dawo yana hawaye, abun ya bashi shi ɗaya duk ya fita hayyacin shi saboda ganin halin da ya malam yake ciki. Lokaci guda ya ƙare ya koma kamar yaro ɗan shekara 10. Sadiya ta fito cikin kwalliyar nan nata wanda ta saba ma mijinta, cikin wani hali wani kalan ɗinki ta mishi mai kwantawa a rai, irin wanda yake ɗaga masa hankali ta shiga yi har ya samu natsuwa dai ta dinga rarrashin shi. Abban Faruk bai zame Abban Faruk, me zai hana ka nemi 'yan uwan Aminu su gana da shi kafin ta Allah ta kasance a gare shi? Na san kana matuƙar ƙoƙari a kan shi, amma wannan faɗa ba na mutum ɗaya ba ne. Kai da bakinka kake sanar da ni Aminu ba shi da wani buri da ya wuce ya nemi gafarar 'yan uwan shi kafin ya bar duniya. Tabbas idan har ka yi nasarar sada shi da su, ba zai taɓa manta da kai ba a duniya. Haka ne diyata, diyata, diya. Na gode miki, shaf na manta ma da wannan magana wallahi sai da hankali na gaba ɗaya bai ɗauku. Don haka akwai mayar da shi a hannun, kuma ina da adres na gidansu ma da ke a Kano. Zan tafi can kawai. Insha Allah ba zan dawo Lagos ba sai da ƴan uwan shi in Allah ya yarda. Bai tsaya bin jirgi ba, ranar da dare ya bi luxurious bus zuwa Kano, wanda da safe suka isa. Babu ɓata lokaci ya gane gidan Malam Saminu inda aka kira ya Malam. Cikin sa'a babban ɗan shi Kabiru na gida, ya mishi bayanin komi wanda ya jinjina magana sosai a ranshi, musamman ma ƙarfin hali da zalunci irin na ya malam akan Baby da sauran matan da ya yaudara har Allah ya kawo ƙarshen zaluncin shi. Yanzu dai ka ci abinci? Ka ci abinci na sanar da kai na kai ka har gidan da Amin take zaune da aure. Za mu fara zuwa ofis ɗin mijinta, daga nan sai mu wuce ƙauyensu. Janar Sadiq ya ce ba zai iya cin komai ba domin hankalin shi ba a kwance yake ba, su tafi kawai. A ofis ɗin Alhaji Abu bayan an musu iso ya mishi bayani shine Sadiq wanda Baby ta fara zama ganin shi.
A gurin shi kafin ta koma Sokoto. Cike da farin ciki ya tarbe su, domin tun da suka dawo daga Sokoto bai sake gane kan Ammi ba, kullum sai kuka da surutai a dalilin Baby. Kamar yadda General Sadiq ya yi wa Kabir bayani, haka yi wa Alhaji Habu. Ko kaɗan bai ji tausayin ya malam ba, amma dole zai yi yadda Sadiq ɗin ya ce, wato a shawo kan Ammi su tafi Kumbotso tare, a yi shirin zuwa Lagos a gana da shi. A gida kuwa da fafur Ammi ta ce ba za ta ko nan da can ba, sai dai ya malam ɗin ya mutu, domin ba ta manta da cin zarafin da ya mata ba a rayuwa. Kallon tsaf Sadiq ya mata tare da gano yanayinta da Baby, tabbas taurin kansu iri ɗaya, yanayin magana da structure nasu ma gaba ɗaya ɗaya. Ya ce, "Shikenan, idan ba za ki yafe ma ɗan uwanki ba, wallahi ba zan taɓa mallaka miki Baby ba. Idan ba a yafiya a duniya, iyayenki za su manta da abin da kika aikata har su gafarta muku? Allah Ubangiji zai gafarta muku kuma idan dai har kuka yi hakan." Lokacin jikinta baki ɗaya ya yi sanyi, ta shirya suna suka nufi Kumbotso. Dama Ami ta yi wa Umma waya akan hutu nan zuwa da baƙi a yi musu abinci. Da yake hanya na da kyau, ba su ɗauki lokaci mai tsayi ba suka isa ƙauyen, wanda aka cika su da kayan ciye-ciye, shaye-shaye, sai dai hura kawai Janar Sadiq ya iya sha. Suka nufi masallaci domin gabatar da sallan azahar. Tun a masallaci Alhaji Habu ya yi magana da liman akan ya biyo su gida, akwai tattaunawa da za su yi mai muhimmanci. Bayan sun dawo daga masallaci ne Alhaji Habu ya ba General Sadiq dama ya sanar da su dalilin zuwan shi gidan. Nan umman ta ƙare da kukan farin ciki ɗanta yana raye. Shi kam ya Haidar kamar zai kama da wuta don bala'i, yana faɗin ai gwara ya mutu su huta, tunda ya aikata barna, ya gudu ya zaɓi duniya akan iyayen shi da ƴan uwan shi, gashi ga duniya ta ishe shi riga da wando. Sai da liman ya janyo ayoyi daga cikin Ƙur'ani da hadisai, ya musu nasiha mai ratsa jiki, sannan kowa ya natsu ya karɓi kaddara. Zuwa la'asar suka shirya zuwa garin Kano inda za su kwana. Alhaji Abu da Janar Sadiq za su yi cuku-cuku nema musu biza na zuwa Lagos kamun gobe. Waya Janar Sadiq ya buga wa Goggo, yana so a nema wa Baby biza yau ɗin nan na zuwa Lagos, gobe akwai muhimmiyar abu da zai kai ta. Bata tsaya dogon bincike ba, ta saka Sani ya amshi passport na Baby, ba ta son a sanar da ita har sai an kammala komai sannan. Washe gari da misalin ƙarfe 9:30 AM jirgin su Janar Sadiq, Ammi, Alhaji Abu, Umma, ya Haidar ya tashi zuwa birnin Lagos, wanda Alhaji Habu ya ɗauki nauyin tafiyar nasu baki ɗaya. Ita ma Baby Gogo ta yi mata nasiha mai ratsa zuciya, sannan ta saka Mamman direba ya kai ta har airport, har sai da ga tashin jirgin nasu sannan ya juyo zuwa gida. Jirgin su Janar Sadiq ya fara sauka a babban birni na Lagos, wanda suka jira kusan mintuna 20 sannan na su Baby ya sauka. Farin ciki ta yi sosai na ganin Uncle Sadiq bayan shekaru 3 kenan, shi ma yana mamakin girma da ta yi cikin ɗan ƙanƙanin lokacin. Ganin Amin wani irin baƙin ciki ne ya ziyarci zuciyarta, tana ayyanawa a ranta ba dai zamanta ya ƙare a Sokoto ba, kenan za ta koma hannun Ammi, shi menene ma ya kawo Ammi Lagos? Janar Sadiq ganin Baby ya faɗaɗa murmushin shi tare da faɗin, "Masha Allah," har ta iso inda suke zaune, direct inda yake zaune ta nufa tana murmushi. "Welcome back home, sweet uncle, and congratulations on your great achievement, General Sadiq." Baki da dama Baby, you change a lot. Anyway, mu isa gida ku huta kafin visiting hour yayi, sai mu tafi hospital ɗin ko? Dukansu kallon Baby suke. Ammi babban bakin cikinta yadda Baby ta nuna halin ko in kula a kansu. Ko da bata san Umma da ya Haidar ba, ai ta san ita da Alhaji Habu. Already direba na jiran su da mota ƙerar Siyana. Ammi, Baby da Umma suka shiga gidan baya, ya Haidar da Alhaji Habu suka shiga tsakiya. Gaba Janar Sadiq ne da direba, sai Barak. Tun daga gate na farko ake sara mishi har zuwa compound nashi ya fito. Baby da tunda suka shiga motar bata sake cewa komai ba har suka isa, tunani ne iri-iri cikin zuciyarta, bata taɓa tunanin za ta sake dawowa cikin barak ɗin nan ba da irin abubuwan da suka faru a baya. Da yake Anti Sadiya ta san da zuwan su, cikin shiga na alfarma ta fito riƙe da hannun Faruk, ta musu iso cikin falo aka sake gaggaisawa. Baby rungume ta yi cike da farin cikin sake ganin ta bayan wasu shekaru da suka gabata. Tare suka wuce kicin, Baby na riƙe da Faruk sai fara'a yake kamar ya santa. Cikin kankanin lokaci suka shirya abinci, tuwon semovita da miyar yauƙi. Ammi sai bin Baby take yi da ido, wanda Umman na lura da zallar ƙauna da soyayya da ke cikin idanuwan Ammi akan Baby, wanda Baby bata san ma tana yi ba. Shi ya Haidar tun da ya ga Baby ya karu a karo na farko bai sake duban inda take ba, domin bai ɗauke ta a wata tsiya ba.
Cikin natsuwa suke cin abinci, kowa da abun da yake sakawa a cikin zuciyar shi. Baby ɗaukan plate nata ta yi zuwa ɗakin da ta yi zama tare da Faruk. Janar Sadiq kuwa ɗaki ya koma da matar shi domin ya ba su daman cin abinci yadda ya kamata. Kallon Sadiya ya yi, "Kin ga wacce ke sanye da abaya red ita ce Ammi, maman Baby. Wannan mai babban jikin shine mijinta. Ɗayan namijin shine ƙanin Aminu, dattijon kuwa mahaifiyarsu ce duka. Allah mai iko, ga su da kamala kuwa, da ka gan su kaga akwai mutunci da natsuwa tattare da su. Diya, na yadda wannan al'amari kaddara ce kawai, domin Aminu ya fito a babban gida, gidan mutunci masu kuka da addini. Yanzu babban matsala Baby taurin kai, ta ki bani haɗin kai a wannan tafiya, wallahi ko arzikin gaisuwa ba samu ba." Ran Sadiya in yayi dubu ya ɓace, ita ɗin banza, ai ba ita ce ta haifi kanta ba. Akwai wanda ya isa ya wuce kaddara shi ne, ya wuce kaddaran shi a duniya ne? Wallahi tsawata mata za ka yi, lokaci yayi da za a bar lallaɓa ta, ka nuna mata dole ta yi biyayya ga iyayenta da ƴan uwansu. Shiru yayi yana cin abincin shi har ya kammala ya fita falo. Lokacin sun gama suna zaune shiru. Da Sadiya ya sanya ta ta kira Baby suka fito, lokaci na tafiya. Gaisa suka fara, ya ce, "Kamar yadda na sanar da ku a baya, sunana Janar Sadiq Mangal, asalin ɗan Adamawa Yola ne. Tun muna makaranta Allah ya haɗa ni da Aminu, kuma mun yi zama na amana da mutunci har kuma na kamala. Kowa ya samu aiki cikin sa'a aka yi posting ɗinmu guri ɗaya a nan Lagos. Duk da ba wani abu na sani game da shi ba, Allah dai ya haɗa jininmu ne. Wannan ita ce matata Sadiya, har 'yar Kaduna ce, tare muka riƙe Baby," wato ya nuna Baby. Tun da zamanta ya dawo nan wurin Aminu ba su samu jituwa ba. Bayan wani lokaci da zan tafi karatu Kanada, na damƙa ma amanarta a hannun gugguna da take a Sokoto, wanda a hannunta kuka haɗu da ita kwanakin baya. Bayan tafiyan Aminu ya haɗu da wata ƙaddara wanda ya yi sanadiyar mutuwar ɗiyar ɗaya daga cikin manyanmu. A dalilin haka aka sallame shi daga aiki bayan horo mai tsanani da suka bashi. Yanzu haka yana hospital, rai a hannun Allah. Sanin ba shi da wani buri da ya wuce ya gana da iyayen da 'yan uwan shi domin neman gafaransu akan abubuwa da ya aikata a bisa kuskure da rashin sani. Wannan dalilin ya saka na tafi har Kano na taho da ku. Idan Allah ya saka kuna da rabon ganawa, za mu tafi hospital ɗin. Tsayawa ya yi na 'yan mintuna kana yana karantar yanayin fuskokinsu kafin ya ci gaba. Na haɗa ku da girman Allah, kowa ya manta da abubuwan da Aminu ya aikata a baya, a rungumi kaddara, domin komai ya ƙare mishi. Yanzu ne yake da buƙatar ku fiye ma da kowane lokaci. Yanzu yake buƙatar afuwanku da addu'anku domin gama da duniya lafiya. Umma ta fashe da kuka, "Ka sanar da mu gaskiya, ko mai sunan malam ya rasu ne kake ɓoye mana?" Ko ɗaya Umma, yana tsakanin dai mutuwa da rayuwa dai. Allah shi ne mafi sanin komi. Babban alfarma da nake nema a wurin ku duka shine Umma, Haidar, Ammi da Baby, ku dubi girman Allah da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku cire abubuwan da Aminu ya aikata a cikin zukatanku. Kowanne ya yafe mishi da zuciya ɗaya. Baby, ki nemi gafarar amminki akan abun da kika mata a Sokoto, domin ta fi ni iko da kusanci da ke. Kowanne hawaye yake banda Alhaji Abu wanda ya ce, "Insha Allah komai ya wuce kamar yadda ka nemi alfarma. Na san Umma ta jima da yafewa mai sunan malam, su ma sauran 'yan uwan shi na san za su yi aikata hakan. Muna godiya sosai akan namijin ƙoƙari da kai wurin kula da Baby da tarbiyyantar da ita har ta kawo wannan lokaci. Tabbas ka zama aboki na kware wanda ke riko da gaskiya da amana. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi tare da matarka. Allah ya raya muku zuriya ya sanya albarka. Amin." Aka amsa duka. Baby kallon su kawai take domin ta riga da ta yi alkawarin babu wanda za ta yafewa a cikin su. Ina ga tunda muka gama tattaunawa kawai sai mu isa hospital din, lokaci na tafiya ko? Sadiya ta katse shi, "Kafin mu bar gidan nan ya zama dole Baby ta nemi gafar su akan halin koyin kula da ta nuna musu tun a airport har zuwa yanzu, domin ba irin tarbiyyar da muka bata ba kenan." Ganin yadda ran Anti Sadiyan ya ɓaci yasa ta rusuna, "Ku yi haƙuri don Allah, ban san ku ba ne." Buge bakin da Sadiya ta yi, "Gidanku dan baki san su ba shine dalilin da yasa ba za ki gaishe su ba?" Girgiza kai ta yi, "Ba zan sake ba." Umma ta yi murmushi na rashin sani. "Ai babu komi." Ya Haidar da ikon Allah yake kallo domin fuskar ta sak ya malam, ikon Allah kenan. Ammi dai jikinta a sanye tana fargaban yadda za ta haɗa ido da ya malam bayan shekaru da dama. Tashi suka yi, suka tashi gabaki ɗayansu suka tafi hospital.
Alhaji Abu ya Haidar motar Janar Sadiq suka shiga, yana driving. Baby, Ammi da Umma motar Anti Sadiya suka shiga. Ta miƙa Faruk gidan friend nata. Anti Sadiya ke driving, sai uban faɗa take zabgawa Baby har suka isa hospital ɗin. Nurse ce ta ce ba za ta shiga ba inda yake sai da izinin doctor, kuma ba a shiga duka ba. Kuma ba hali a shiga duka, sai dai da mutum da ɗaya ya shiga ya fito. Wani ya shiga. Janar Sadiq da kanshi ya ga doctor, ya nemi alfarma a bari su shiga duka, family nashi ne daga Kano suka zo. Nurse ya kira ya ce ta bari su shiga kawai. Ai kuwa tsakanin Umma da Sadiq ba a san wanda ya fi wani sauri ko ɗauki zuwa kan bed ɗin ba. Kowanne jikin shi a sanye, yadda Baby take jin tsanar shi sai da ta tausaya mishi. Ya Haidar ganin ɗan uwan nashi haka bai san lokacin da ya fashe da kuka ba, domin ya tuna da abubuwa da dama lokacin ƙuruciyarsu, yadda ya malam ke da ilimi, haƙuri, tausayi da kulawa da ƴan uwan shi. Ya malam kwance a gadon asibiti, rai a hannun Allah, hannun shi na dama ɗauke da ƙarin ruwa, hannun hagu kuwa ƙarin jini ne, ƙafafuwan shi duka biyu naɗe da bandeji. An toshe hancin shi da na'urar jawo numfashi, idanuwan shi rufe, kallo ɗaya zaka mishi kaɗan ka tabbatar yana cikin mawuyacin hali. Umma duƙe a gefen shi tana kuka, sai maganganu take mai sunan malam, mai sunan malam, haka Allah yi da kai, wannan wace irin tsautsayi ne, mutum mai nagarta da tausayi ya koma haka. A kullum maganar malam kafin ya rasu shine Allah ya karkato da hankalinka zuwa gida, domin ya san ko bayan ran shi kai ne zaka komawa uwa uba a gidan. Zaka zama uba ne a gare su, ɗa na gari. Wayyo duniya, mai sunan malam, ashe burin malam ba zai cika akan ka ba. Ammi da ya Haidar ma kuka suke sosai na tunawa da mahaifin nasu, musamman ma Ammi da Allah bai nufa sun gana ba har babanta ya riga mu gidan gaskiya. Baby da ke kusa da Anti Sadiya jingine ta yi da bangon ɗakin, zuciyarta ta bushe, sai kallon su take ɗaya bayan ɗaya. Alhaji Abu da jikin shi ya matuƙar sanyi fita yayi ya ba su wuri. Janar Sadiq kukan zuci kawai yake dan ya matuƙar tausaya ma wannan ahali. Sun jima a ɗakin amma bai kosan sun yi bai kosan suna yi ba, bare su saka ran zai farfaɗo har a kira sallah. Maza suka nufi masallaci. Baby da ke fashin sallah wuri ta samu ta harabar asibitin ta zauna tana zancen zuci. Su Ammi ko suka nufi gefen da mata ke sallah suka gabatar da ibada. Suna hospital din har ƙarfe 8 lokacin visiting hawa ya kare, amma bai farfaɗo ba. Suka nufi gida kowa da zancen zuci, sai Alhaji Abu ke ƙarfafa musu gwiwa yana umartar kowa ya taya ya malam da addu'a ko Allah zai kawo mai ɗauki. A daren ranar babu wanda ya runtsa hatta Baby. Jam'i suka yi a cikin falon tare da gabatar da sallah nafila raka'a 12. Bayan sun ida, kowanne ya buɗe Alkur'ani mai girma ya karanta iya abin da zai iya. Har zuwa lokacin sallar fajir, Janar Sadiq ya kwararo addu'o'i sosai na nema wa aminin shi lafiya, sannan suka nufi masjid. Karfe 10 na safe hospital ya musu, cikin sa'a suka samu ya farfado, amma baya iya motsa ko ina a nasa sassan jikin shi, sai bin kowa da idanuwa, duk da ya gane su amma ina bai iya magana, harshen shi ya riga da yayi nauyi sosai. Umma cikin kuka ta rungume shi, "Wallahi mai sunan malam, na yafe maka duniya da lahira, dama baka mun komai ba, kaddara ce, ban taɓa riƙe ka a zuciyata ba akan abin da ka aikata. A kullum addu'a na Allah ya kare ka a duk inda kake, ya dawo mana da kai lafiya. Na yafe maka mai sunan malam, Allah ya baka lafiya ya sanya maka albarka, Allah ya tashi kafaɗunka." Kanta na kwance a saman jikin shi take take yin wannan maganganu. Jin ɗumin hawayen shi yasa ta ɗago kai suka haɗa idanuwa, hannu ta sa tana share mai hawaye tare da girgiza kai. "Ba na son ganin hawaye a idanuwanka, daga yau bakin cikinka ya ƙare a zuciyarka, sai kai farin ciki. Insha Allah zaka samu lafiya, mu koma gida, zan baka kulawar da baka samu a wurina ba a baya. Wallahi tsabar jahilci ne da son zuciya ya saka ni jin kunyar ɗan fari har haka ta faru." Ya Haidar ya dawo kusa da ita tare da dafa kafaɗunta. "Umma, ki bar faɗin haka, wannan abun da ya faru kaddara ce kuma ya riga da ya wuce, sai fatan Allah ya tsare na gaba ya kuma bashi lafiya. Tabbas ɗan uwana, haƙiƙa a baya na kullace ka akan abun da ka aikata wa ƴar uwarmu, amma yanzu komai ya wuce ya zama tarihi, bana da tamkar ka. Mu uku iyayenmu suka haifa, sai gashi kaddara ta raba mu, ba ku rayu tare da mu ba. Kowa ya rayu ne a wuri daban-daban, yanzu da Allah ya kaddara saduwar mu sai mu riƙe juna da amana, kowa ya yafe ma ɗan uwan shi, domin ni kam na jima da yafe maka, ina fata kai ma zaka gafarce ni akan abubuwa da na maka a baya." Kuka ne ya ci ƙarfin shi ganin ɗan uwan nashi ko motsi baya iya, sai kada idanuwa alamar yana dai yin magana amma yana dai jin magana amma baya ji. Yana jin magana amma baya yi, sai hawaye da ke zuriya idanuwan shi. Anti Sadiya ta riƙo hannun Ammi da Baby tare da raɗa musu a kunnen ku. Ku je ga ɗan uwanku domin neman ku je Ga ɗan uwanku domin nema mishi rahaman Ubangiji. Jiki a sanye suka isa jikin gadon, kowanne idanuwa cike da hawaye tsabar tausayawa. Da ƙyar Ammi ta iya buɗe bakinta da yayi nauyi. Ya malam, na yafe maka duniya da lahira. Na san abu da muka aikata a baya tsautsayi ne kuma a bisa rashin sani. Fatan Allah ya baka lafiya ya yafe mana baki ɗaya, ɗan uwana. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya hana ta ƙarasa maganganun da ta yi niyyar yi duka. Baby ko maganganunta da ya malam ya taɓa furta mata ne suka dawo cikin ƙwaƙwalwarta. I never pray for you. Baby kuwa maganganun da ya malam ya taɓa furta mata ne ke suke dawo mata cikin ƙwaƙwalwarta. I never pray for your success. I always pray for your downfall. You are disgrace to me and my entire family. Na yi miki alkawari ba za ki bar duniya ba sai kin ɗauki cikin shege, kin reni cikin shege kuma kin haifi shege. Wani wawan tsaki ta jaji kake za ta fita, Anti Sadiya ta riko ta. Sadiq ya ce, "Let her be, please." Cikin ƙanƙanin lokaci idanuwan ya malam suka kafe. Don yin magana yake son yi ba hali. Already dama kan shi ya ƙare. Numfashin shi ke fita da sauri-sauri, yana gurnani kamar wanda ya ga wani abun tsoro. A guje Alhaji Abu ya kira nurse, ta zo ta ga abun da ke faruwa. Ta nufi ofis na doctor suka dawo tare. Tana janye da oxygen machine. Doctor ya ce su fita zai duba shi. Umma fara kuka ta yi ta firge-firge, ita a batta wurin shi babu inda za ta. Ammi ta riko ta suna kuka suka fita waje, kowa ya cirko cirko. Zuwa wani lokaci doctor ya fito jiki a sanye, da sauri suka karaso inda yake, ya ce, "I am sorry, we lost him. Aminu, lokaci yayi, sai haƙuri." A guje Umma da Amin suka bangaje shi tare da fadawa ɗakin. Umma ta fada jikin gawan tana sambatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, ba uba babu ɗa, ba uwa ba uba, ba miji babu babban ɗa. Allah bai nufa burin malam ya cika ba na ganinka ka zama uba ga 'yan uwanka, shikenan ka tafi ka bar mu. Ammi ma ɗaura kanta ta yi saman chest nashi tana kuka mai cin zuciya a daidai lokacin. Janar Sadiq ya shiga girgiza doctor yana faɗin, "Dan Allah ka sake dubawa da kyau. I am pretty sure dogon suma ya, dan Allah please ka duba shi, dan Allah kaji, dan Allah." Idanuwan shi rufe sai kuka yake kamar ƙaramin yaro. Anti Sadiya ta miƙe jiki a sanye tare da riƙe mijinta. Abban Faruk, ka dawo cikin hayyacinka. Kowa wani mai rai ka sani sai ya ɗanɗana zafin mutuwa. Kowa lokaci yake jira, babu mai wuce lokacin shi in dai har yayi. Addu'a shi fi buƙata a gare mu ba kuka ba. Ya haida da tun da likita ya fito ya zauna a ƙasa dirsham kamar ƙaramin yaro wanda ya samu taɓin hankali, sai muzurai yake domin ya kasa furta ko da kalma ɗaya. Alhaji Abu ke bashi haƙuri, nurse ya fito tare da faɗin dan Allah su fitar musu da matan nan biyu da ke ciki, suna so su yi aikin. Alhaji Abu da ke ma shi ma da ke sauran ƙarfi ya shiga tare da riko Ammi yana ba su magana, dole umman ta fito suka zube a waje kowa na kuka. Baby da ke zaune gefe ta fashe da dariya, ai gwara ku domin dai mutum wuta dare zai tafi. Bata rufe baki ba Anti Sadiya ta wanka mata marigayiya mari guda biyu masu zafi da lafiya. Za ta kai na uku Janar Sadiq ya riƙe hannunta. Dip kuwa ya ɗauke wuta, ana mamakin lamarin Baby domin abun ya wuce ma wuri, yana neman komawa rashin imani da tawali'u. Anti Sadiya ta ce, "Ashe ba da imani baby? Yaushe kika zama kafura ban sani ba?" Wannan shine a dake ka a hana ka kuka. Yanzu anti laifi na kike gani bayan abun da wannan azzalumin ya aikata a gare ni? Wani irin wulaƙanta ne bai yi ba a duniya? Wani irin suna ne bai kira ni da shi ba? Wani irin mugun baki ne bai samu bai mun ba? Dan na faɗi son raina shi kenan na kafurta, na koma mara imani? Wannan sunaye da shi suka dace domin shi ne ya mutu kafiri mara imani ta hanyar sabon Allah. Umma sai da ta rumtse idanuwa ta ji wannan zafafan kalamai akan ɗan nata da ta haifa. Ami ko ji ta yi kamar ta shaƙe bebe har lahira ta kashe ta. Ya Haidar da baya cikin hayyacin shi bai san ma wani irin waina suke toyawa ba. Cikin ɗaga murya Anti Sadiya ta ce, "Allah ya isa tsakanina da ke baby. Irin tarbiyyar da na baki kenan. Kina son janyo mun zagi da tozarci a idon duniya, wallahi ban yafe miki ba." Nurse ta iso, likita na son ganin su. Alhaji Abu ya riko hannunsa da suka nufi ofis ɗin, ya ce dama akan maganar gawan ne. Sun gama duk wani necessary arrangement, sun yi signing. Yanzu suna jiran nasu signing ɗin ne kawai su ɗauke shi.
Janar Sadiq ya ce mai zai hana gawan ya kwana hospital tunda ba shi da muhalli a barrack ɗin? Idan suka ce za su tafi da shi Kano, wahalar zai musu yawa. Tunda akwai makabarta a cikin hospital ɗin, gobe za su zo a yi jana'iza a nan. Duba da irin mutuncin da ke tsakanin Janar Sadiq da Dr. Adebayo, ya ce shikenan, ba matsala. Shi ma Alhaji Habun ya ji daɗin shawarar. Haka suka nufi gida jiki ba ƙwari, cikin mota sai koke-koke suke. Shi dai ya Haidar kamar mara hankali, har ya yanzu ko komai baya iya cewa. Duk wanda ya kamata su san da rasuwar 'yan uwa da abokan arziki an sanar da su. Gobe da ƙarfe 9 daidai da minti 30 za a yi jana'iza a Teaching Hospital. Matan abokan aikinsu sai shigowa suke suna masu Umma gaisuwa. Lokacin da labari ya isa wurin Mr. and Mrs. Emmanuel, hadda taka rawar farin ciki, burinsu ya riga da ya cika. Nan take ta ce za su shirya zuwa garinsu domin gabatar da bikin mutuwar Justina. Dama suna jira har sai ya mutu tukun so ita ma a binne ta. Baby hankalinta kwance tana ɗaki ta yi bacci har gari ya waye. Bayan sallar asuba Anti Sadiya ta raba musu Alƙur'ani domin a karanta. Buɗewa kawai Baby ta yi, amma cikin zuciyarta tana addu'a kada Allah ya sada shi da rahamar shi. Azabar kabari, kuncin kabari, Allah ya tabbatar da su a gare shi. Allah ya sa wutar jahannama ta zama makoma a gare shi. Karfe 9:30 aka gama shirya gawan shi a hospital, suka sallace shi, aka nufi makabarta da shi. Ana saka shi a rami lokacin ya Haidar ya saki wani irin ihu wanda ya razana sauran mutane, yana sambatu don Allah a cire dan uwan shi a cikin wannan rami, bai mutu ba, da ran shi, kada su azabtar da shi, dan uwansa da ran shi. Janar Sadiq sake sharan hawaye ya riko hannun shi suka nufi wani wurin wata mota, sai tausaya musu ake har aka rufe shi aka shafa addu'a, sannan suka koma gida. Sun mana ganin sun dawo dawowarsu nan wani sabon kuka ya barke, babu mai rarrashin wani a ciki, sai kuka ake. Bayan kwana 2 Janar Sadiq ya fito da duk wani kaya da ya malam ya mallaka a duniya ya damƙa ma ya Umma. Ya sanar da su akwai kuɗaɗe miliyan 4 cikin akawun nashi, zai ba da ATM a tafi da shi. Umma ta ce babu abun da take so a cikin kayan shi, shi ma ya Haidar ce baya so a yi sadaka da su. Kuɗi kuma aka yanke shawarar za a siya wuri a nan ƙauyen su a gina masallaci ana sallah ciki, ta zame mishi sadakatul jariya. Sannan Janaral Sadiq ya ce yana so daga yau riƙon Baby ya koma hannun Ammi, domin ita ce mahaifiyarta, ta fi cancanta ta riƙe ta fiye da kowa. Daga cikin ɗaki Baby ta kurma wani uban ihu tana faɗi, "No, no." To ko yes ne? Yes ta faɗa fa, yes, yes. Saboda haka duka duka a nan za mu dakata a littafin nan. Kun san me yasa labarin nan yake ce? Na gagara ma me nake damuwa na kammala. Mu kammala shi. Saboda insha Allah in Allah ya so yarda, kusan komai shi Allah ya yi. In Allah ya so yarda, wani madara, wani zuma, alkaki, kayan daɗin duniya duka zan in Allah da sai kun yi farin ciki. Ko dai Allah ya ba mu ikon faranta muku kawai.